Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru. Kamar kullum muna tare da Malam Mubarak. Malam Mubarak, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To kamar yadda muka saba gabatarwa, Malam Mubarak, yau muna da tambaya. Shin wane ne Saifullahi wanda mahaifiyarsa ta kasance Hafsatu?
To, lallai ka ɗauko tambaya mai yawa, mai girma za mu ce. Saboda idan a kan Saifullahi kaɗai idan mu ce za mu yi bayani, to ina ga za mu iya kaiwa dogon lokaci. Amma dai a gurguje, shi Saifullahi, duk Saifullahin da mahaifiyarsa take sunanta Hafsa, to yana da burji na ƙausu ne. Shi kuma abin da muke kira da burji shi ne wato ɗabi'a. Shi ne muke kira ɗabi'a. Ɗabi'an nan shi ne ta nan ake fidda siffofin mutum da kuma wato halayensa da dai duk abin da ya danganci ɗan adam, to shi ne burji, nan muke fidda shi. Shi Saifullahin nan da muke faɗa wanda mahaifiyarsa take Hafsa, to yana da burjin ƙausu ne, kuma za ka same shi mutum mai saurin fushi sosai da kuma son kwalliya, kuma yana da gudun zuciya. Ko me za ka ba shi, in dai za ka mai gori ko ka mai wulaƙanci, to zai iya rabuwa da kai. Saboda suna da ƙoƙarin neman na kansu, ba su cika dogaro da mutane ba. Eh, to wannan kaɗan ne daga cikin ɗabi'unsa.
To shin shi wannan Saifullahi wanda mahaifiyarsa ta kasance Hafsa yana da ɗabi'a na suna ne?
Eh, tabbas. Tabbas yana da ɗabi'a na suna.
To mene ne bambancin ɗabi'arsa na suna da ɗabi'arsa na burji?
To, ɗabi'ansa na suna, babban ɗabi'ansa saurin fushi. Ai ɗabi'ansa na burji kai. Za mu fara da ɗabi'ansa na burji. Shi ɗabi'ansa na burji babban damuwansa saurin fushi. Shi kuma ɗabi'ansa na suna, dukkan da na burji ɗin da muka kawo a baya mun kawo su da yawa, amma babban wanda ya fi kowanne saurin fushi. Shi kuma ɗabi'ansa na suna, za ka samu mutum ne duk wani Saifullahi, ba wai wannan Saifullahi da muka kawo ba, duk wani Saifullahi da ka sani za ka same shi yana da son yawo. Eh, sannan kuma mafi tarinsu ɗaya ɗaya ne za ka same su suna aje magana a muhallinta. Wasu za ka same su da ƙarya ne, sukan iya faɗan magana su yi ƙarya. Wani kuma a'a, za ku yi magana da su amma kuma za su je su aje maganan idan an jiyo, idan suka so su yi son zuciya. Tunda shi wani lokacin abun da akwai abun da ke gyara ɗabi'a, kamar yanayi na tarbiyya ko kuma yanayi na ilimi. In Allah ya sa mutum mai ilimi ne, Allah ya taimake shi, to wani abun akan ɗan samu sauƙi. To amma a gundari mafi tari idan an samu, idan ya kasance a gundarin ɗabi'ansa za mu yi bayani shi ne wannan suna, to za ka same su mafi tari yanzu za ku yi magana da su mai kyau, a yi yarjejeniya, sai an dawo ko wata matsala ta faru sai an dawo su ce a'a, su ba a yi haka da su ba. Sai ka ga shi kana kallon gaskiya, wannan abu lallai haka yake, sai a ce maka ba haka yake ba, a canza maka magana. To wasu da dama wasu ƙarya ne suke da shi, wasu kuma a'a, irin wannan ne suke da shi.
To sabida yanayi na lokaci, idan muka gangaro kan rayuwarsa, shin idan ya kasance kamar ɗan kasuwa, wane irin kasuwanci ya kamata a ce?
To, sannan kuma idan ya kasance ɗan kasuwa ne, to zai iya yin sana'an da ya danganci wato ƙere-ƙere, da irin su sana'ar fetur, gas kuka, man fetur, irin su ashana, gawayi da su ƙere-ƙere dai, ƙera abubuwa haka, kawai ƙirƙiran wasu abubuwa na ƙere-ƙere. Allah ya ba su wannan baiwan.
To idan kuma ya kasance ma'aikaci ne ko kuma ɗalibin ilimi ne na boko, me ya kamata a ce ya karanta?
Eh, to idan ya kasance ɗalibin ilimi ne, ai ɗalibin ilimi ne na addini, to lallai ya koyarwa.
Zai samu ɗaukaka ya zama malami mai koyarwa, kuma zai iya ba da taimako a cikin koyarwar nasa. Idan kuma ɗan boko ne, zai iya yin sana'a abin da ya danganci wato electrical engineering.
Wato course na karatu kenan.
Yawwa, course ɓangaren karatu kenan. To zai iya karanta electrical engineering, irin su wato finance, irin su chemical engineering, wato irin su wato law da music, da irin su wato accounting da banking and finance, irin su wato criminology and security, irin su linguistic and taxation.
To idan kuma ya kasance zai tafi fatauci kamar a ƙasashen ƙetare, ina ya kamata a ce ya je domin ya yi fatauci ko neman kuɗi?
Na'am. To. Ko neman kuɗi. To zai iya nufan wannan ƙasan, zai iya nufan irin su wato irin su wannan ƙasan, irin su Saudiyya, irin su Qatar da Oman da kuma Bahrain.
Yankin Larabawa kenan a gabas ta tsakiya ko?
Da dai yawwa, da dai sauransu. Yawwa, da sauransu.
To idan a gida ƙasa Najeriya ne, ina ya kamata a ce ya je?
To zai iya zuwa kamar Abuja da kuma wannan garin jihar Taraba da Borno, Ekiti, Yobe, Anambra da Enugu.
Idan muka gangaro kan auratayya, kamar wace iriyar mace ya kamata a ce ya nema, ma'ana irin son sunanta zuwa mai ɗabi'ar burji?
Na'am.
Wace irin mace ya kamata a ce ya nema domin ya aura?
Eh to zai iya neman Fadima. Insha Allahu zai samu ɗaukaka, musamman a ce yana harkar kasuwanci, zai nema Fadima. Idan kuma ɓangaren da ya danganci Fadiman da ya dai nema Fadima. Eh, saboda ba za mu tsawaita ba, akwai matattaki idan saifin layin, akwai wanda in ɗan boko ne, akwai wanda zai kasance ga wanda zai aura. In malami ne ga irin matansa. Haka kuma in basarake ne ko wani ma'aikacin ɗan siyasa. To amma yanzu ɗin ita Fadima ita ce yanzu za mu iya kawowa.
To duba dai da yanayi na lokaci kuma ya cin mana, kamar yadda aka saba a cikin wannan shiri kan kawo wata ‘yan fa'ida ɗaya zuwa biyu haka. A yau wace irin fa'ida za ka gaya wa masu kallon mu?
Ta wane ɓangare?
Ta ɓangaren taimako ko fanni na addu'a ko kuma a zamantakewa na rayuwa.
To fa'idan da za mu kawo muku a yau shi ne, fa'ida ce duk dai yanzu bai wuce dai jama'a dai bai wuce dai buƙatu na harkokin yau da kullum na ɗan abun da za a ci a sha a sa a aljihu dai. Eh dai shi ne kusan abin da jama'a yanzu ta karkata a kai. Ɗaya ɗaya ne yanzu dai daman daga ɗan sutura sai abin da za a ci a sha. Eh, ba ma ta tarawa ake ba, mafi tari abin da za a ci. Mafi tari jama'a suna kuka game da lamarin abinci da wasu abubuwa dai haka na tasarifin rayuwa. To abin da zan ba da a yau shi ne a afara'aytum ma tumnun. Wannan aya tana cikin suratul waqi'ati. Insha Allahu idan ranar Litinin idan an rubuta ta ƙafa 41, sai a wanke, sai a ɗan ɗiga zuma, sai a ɗiga farar siga. Za a ɗiga farar siga sai mutum ya sha. Litinin ta sama kuma sai tafi afara'aytum ma tahrusun. Ita ma a haka zai mata. Litinin ta uku sai fa afara'aytum ma'a allazi tashrabun, Litinin ta huɗu afara'aytum allazi tusqun. Amma wannan abin da muka gaya, duk wanda ya aiki da laƙaninmu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100.
To masha Allahu, kamar dai yadda kuka saba kallo masu kallon wannan YouTube channel na Mubarak M Sani KRK, za ku ci gaba da bibiyarsa a sauran shafuffukansa na Facebook, Instagram, TikTok da sauran kafafen sada zumunta na zamani. Kuma ga masu buƙatar neman Malam Mubarak za su iya kiran waɗannan lambobin waya da kuke kallo. Kazalika Malam Mubarak yakan ba wa mutane taimako ta fannoni da dama, kama daga abin da ya shafi bincike a kan auratayya, sanin halayya wato burji kamar yadda ake faɗa, da kuma sana'o'i da abin da ya shafi taimako. Akwai kuma zobe na burji wanda ake samarwa, akwai mai aiki ɗaya da mai aiki 100, duka dai wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani zai tuntuɓar waɗannan lambobi. A cikin sakan 5, Malam Mubarak, sai ka yi sallama da masu kallon mu.
To Da ƙarshe dai abin da zan sake sanarwa, masu bibiyan mu fassara musu tafin hannu, su ma za su iya turo mana ta WhatsApp ko ta kira. Masu buƙata a fassara musu mafarki. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta.